Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, ina mana fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi shafi na 76, inda malam ya ce: wa amma hamlul janazati ala araba aw sayyara mukhassasatin lil janaizi wa tashyi'ul mushayyi'ina laha wa hum fi sayyarat, fa hadhihi as-sura la tushra'u al-batta, wa dhalika li umur. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yana magana kan hukuncin raka gawa makabarta amma a cikin motoci. A sa gawar a mota, masu raka gawa su ma su hau mota, wato raka gawa a mota. A nan Sheikh Nasiruddin Albani yana cewa bai halatta ba. Ina fata muna fahimta. Yana cewa bai halatta ba albatta, ya ce kwata-kwata babu wani dalili da ya nuna halaccin a ɗauki gawa a motar gawa, masu raka gawa maimakon su raka ta da ƙafa sai su hau motar su ma. Ya ce babu wannan dalilin kwata-kwata. To wannan fatawa ta Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, malamai da yawa sun saba masa, cikin manya-manyan malamai sa'anninsa da na gaba da shi, kai hadda wato maganganun mazahib, malaman mazhaba, malaman mazhabobin nan guda huɗu, su ma da yawa sun saba wannan fatawa ta Sheikh Nasiruddin Al-Albani cewa ya halatta a ɗauki gawa akan abin hawa. A da can da ke ba mota suna cewa wa yajuzu hamluha ala dabba, suka ce ya halatta a ɗauki gawa akan dabba, wato abin da ake hawa, ko alfadari ko jaki ko doki ko raƙumi, ce ba laifi ba ne a ɗauki gawa akan wannan abin hawa, musamman idan akwai buƙatar abin hawa ɗin. Suka ce ka bu'dil maqbara, kama ya zama makabartar ce da nisa, da nisa makabartar, kama a ce za a ɗauko gawa daga cikin gari, na'am, ƙofar Nasarawa, a ce za a kawo ta Tarauni. In aka ce a tawa ƙafa, ai kaga ai akwai takura ko? To in dai makabartar tana da nisa ko akwai wata buƙatar da take kira zuwa ga a hau abin hawa ɗin, to babu laifi. Ina ba ta muna fahimta. To wannan fatawar ita ce abin da malamanmu suka rinjayar, kuma shine abin da babu shakka dalilai suke nunawa. Shine me? Shine me? Halacci. Halacci shine mafi rinjaye. Da haka wannan zai ƙara wayar maka da kai cewa in aka ɗauko littafi ana karantawa na malami, ba dole ba ne kuma a kasance kan ra'ayin wannan malami 100%. Za a iya zuwa inda za a ce to nan abin da malam ya tafi a kai nan ba ma tare da malam, ba laifi ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Ai karatu ne. Nan ne za a zo gaba da za a ce eh, nan malam ya rinjayar da kaza, amma dai kaza shine mafi rinjaye. To wannan fatawa, wannan ra'ayi na Sheikhul Albani na cewa bai halatta ba, haramun ne a ɗauki gawa a mota ko masu raka gawa su hau mota, babu shakka wannan fatawa ba ma tare da ita. Muna tare da fatawar Sheikh Abdulaziz ibn Baz, muna tare da fatawar Sheikh Ibn Uthaymeen da sauran malamai fuqaha sa'annin shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ko kuma waɗanda suke gaba da shi, waɗanda suke ganin cewa lallai ya halatta. To amma kun san menene dalilin da yasa shi Albani ya ba da wannan fatawar?
Dalilin da ya sa Albani ya ba da wannan fatawar, shi Albani a Urdun ya rayu, a ƙasar Urdun, wacce ƙasa ce ta musulunci mai dogon tarihi ko wacce sahabban manzan Allah suka buɗe ta, ƙasar Sham. Ina fata muna fahimta. Haka wuri ne wanda musulunci ya daɗe a wurin shekara 1000 da wani abu. Ina fata muna fahimta. To akwai bid'o'i da yawa waɗanda in ka gani a ƙasashen Larabawa za ka yi mamaki, in ka dawo nan ko mu a Afirka ba mu da irin waɗannan bid'o'in. Abin da suke yi shine akan ware motar gawa daban. Mu nan muna ware motar gawa ko? Akan ma haɗa kuɗi a ce za a sai motar gawa, duk babu laifi. Amma su a can wannan motar gawar har wani rediyo za a sa mata, a sa sifiku manya-manya a jiki. Ga inda ake kwantar da gawa daga ciki, ga manya-manyan sifiku guda huɗu ko biyar a jikin motar, aka sa gawa kuma sai a zo a ƙure sautin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. Sannan ko da ga makabartar, ga ku ga makabartar, sai an sa gawar a motar nan dole. Kun gane? Wato karin maganar Bahaushe yake cewa an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu shi ma ko? Wato su ma mutanen garin suna daga cikin waɗanda suka taimaka wajen Albani ya tsaya kai da fata cewa wannan magana ta ɗaukan gawa a mota bid'a ne. Kun gane? Saboda su ma sun ƙara wasu abubuwa kuma sun dage a kai. Sai zamana gaba ɗaya su a wajensu babu zancen ɗaukan gawa a kafaɗa. A ɗauki gawa mutum huɗu su sa ta a kafaɗa ko biyar ko shida, su ɗauki makara a kama hanya a tafi makabarta, su dole sai an sa a mota. Sai zamana gaba ɗaya ma zai iya yiwuwa in shekarar ka 40 ko 50 tun da aka haife ka har zuwa yau shekarar ka 50 baka taɓa ganin an ɗau gawa a kafaɗa ba masu. Mun gane jama'a? Sai suka ƙaurace wa ɗaukan gawa a kafaɗa gaba ɗaya. Sai aka koma sai dai lallai a sa mota sannan a ɗau gawa. To shine dalilin da ya sa shi kuma Albani da yake rayuwa a cikinsu sai ya musu inkari kan wannan, har ma ya ce musu bid'a ne. Mun gane jama'a? To haka ba laifi ba ne matuƙar ba a yi irin wannan abin da ake yi a waɗancan ƙasashe na Larabawa ba, na a maida abin wajibi, dole sai an ɗauki gawar a mota, ko kuma a ƙara wasu abubuwan ma na kunna rediyo da ƙure sautin Alƙur'ani, duk wannan bid'a ne, babu shi, babu shi a addini. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa zalika li umur, zai kawo dalilansa. Ya ce al-awwal annaha min adatil kuffar. Ya ce dalili na farko wannan koyi ne da kafirai. Ya ce arna ne suke da wannan ɗabi'a ta cewa ba a ɗaukan gawa sai a mota, ko bayan sun kawo akwati, to sannan kuma dole akwai mota da za a kawo a zira akwatin nan. Da haka Albani ya ce wannan koyi ne da arna, da haka kada wanda ya sake ɗaukan gawa a mota. Ina fata muna fahimta. Ya ce wa qad taqarrara fi shari'ati, ya ce ya riga ya tabbata a shari'a annahu la yajuzu taqliduhum fiha. Shari'ar musulunci ta ce kada mu dinga koyi da arna. Wa fi dhalika ahadithu kasiratun jidda. Albani ya ce akwai hadisai da yawa da suke hana mu koyi da duk wani abu da ya tabbata cewa ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmi ba. Ya ce kuntu istaw'abtuha wa kharrajtuha fi kitabi Hijabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunnah. Yace na tattara dalilan da suke haramta koyi da arna a cikin shahararren littafi na mai suna Hijabul Mar'atil Muslima, littafin Albani ne. Yace ba'dha fil amri, wasu hadisan umarni suke bayarwa cewa a saɓawa Yahudawa da Kiristoci ko a saɓawa arna, a yi abin da suke, a yi saɓanin abin da suke yi. Wal haddu ala mukhalafatihim, wasu hadisan suna kwaɗaitarwa cewa lallai a saɓa musu, fi adatihim, a cikin al'adunsu, wa azyaihim, da wani abu da ya zama wannan nasu ne.
Ko da yanayin sa riga ne, ko sa hula ne, ko sa takalmi ne, ko wata ɗabi'a tasu, duk wani abu wanda ya zama zayyuhum, azya'uhum, ai duk wani abu da yake kamanceceniya da su ne, wa adatihim, duk wani abu da yake al'adarsu ne. Yace wa ba'daha, wani ɓangare na dalilan na hadisan, man fa'alahu min fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, daga aikinsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi mukhalafatin fi zalika, yanda yake sabawa su Ahlul kitabi din, wato waɗanda ba musulmi ba. Faman sha'a al-ittila alaiha falyarji ilayhi. Albani ya ce wanda yake so ya ga waɗannan dalilai da na tattara, to ya koma zuwa ga wancan littafi nawa, Hijabul Mar'atil Muslima. Yace asani, dalili na biyu, annaha bid'atun fi ibada. Ɗaukan gawa a mota bid'a ce a ibada, tunda ɗaukan gawa ɗin ibada ce. To da haka in aka kawo aka sa wani abu wanda shari'a bata zo da shi ba, to ya zama bid'a. Yace ma'a ta'arudi halis sunnatil amaliyyati fi hamlil janaza, tare da cewa wannan ya ci karo da sunna ta aiki, aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sunnance, a aikace ba a ga manzo Allah yana ɗaukan gawa akan abin hawa ba. Ba wai ana nufin mota fa kawai ake magana ba, abin hawa umuman. Albani yana ganin ba a ɗaukan gawa akan abin hawa. To ina kuma masu ɗauko gawa daga Misra? Na'am, a ɗauko gawa daga wata ƙasa, a biya mata kuɗin jirgi, a yanka mata tiket. Na'am, ba fa a Amerika ya mutu ba, ko a Amerika ne akwai musulmi ko? Na'am, ko Amerika da Ingila ba musulmi da yawa ma kuwa, da masallatai da musulmi waɗanda za su karɓe shi su yi masa sallah su binne shi. Wannan dama ya riga ya gabata cewa wannan kuskure ne. Gawa inda ta rasu nan ake mata jana'iza. Matuƙar akwai ƴan uwansa musulmi, to su za su yi masa wanka, su yi masa likkafani, su yi masa sallah. Ba a ɗaukan gawa daga gari zuwa gari, bare a sai wa gawa tiket a ɗauko ta a ce sai an dawo da ita Najeriya. Bid'a bid'a ce, kuma saɓawa umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko yayi wasiya, dama wasiya ai kashi biyu ne. In yayi wasiya da abin da ya ci karo da shari'a, to nan ai dole a ajiye wasiyar sa ya aiki da shari'a. Mai kace malam? Kwana da kwanaki za a yi ba abin ne ta ba. Wannan ya saba umarnin manzo Allah. Manzo Allah ya ce asri'u bil janaza. Manzo Allah ya ce ai gaggawa akai gawa makwancinta. Da haka in dai mutum ya rasu a ƙasar ko garin da akwai ƴan uwansa musulmi, to waɗannan ƴan uwansa musulmi su za su jibince shi, su yi masa wanka, su yi masa likkafani, su yi masa sallah, su raka shi makabarta makwancinsa, su yi masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma a ce sai za a ɗauko gawarsa daga wani gari a kawo shi wani gari, a hayo mota a ɗauko shi sai an kawo shi wannan garin, a ce ai can ne ƴan uwansa da kakanninsa suke. Alam mai da musola. A ce ai ƴan uwansa da kakanninsa suna Hadeja, da haka gawarsa za a ɗauke ta sai an mai da ita can, can za a yi jana'iza. Wannan kuskure ne, ina fata muna fahimta. Mala ya ce wa kullu ma kana kadhalika min al-muhdathat fa huwa dalalatun ittifaqan. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaga duk abin da ya zama bid'a ce a cikin ibada, to lallai bata ne. As-salis, ya ce dalili na uku, annaha tufawwitu al-ghaya min hamliha wa tashyi'iha. Ɗaukan gawa da raka ta makabarta akwai wata fa'ida da shari'a take kallo a cikin wannan. Wace fa'ida ce? Tuna mutuwa, wa'azi.
Fa'ida ta wa'azi, ana so in ka fita raka gawa ya zama kana kallon jama'a, gagawar kuma a kafaɗarsu suna tafa da ita. Wannan hoton wa'azi ne mai zaman kansa. Amma aka zira ta a mota fa, aka zira ta a mota, kai ma ka shiga mota, duk kowa aka bubbuɗe motoci aka shiga aka kama hanya, to za a rasa wannan wa'azin. Za a rasa me? Wannan wa'azin da ake so mai raka gawa ya samu. Ana son mai raka gawa ya ga wa'azi, ya ga gawa ga ta nan, ga ta nan cikin makara ana tafi ana rakata. Ina mata muna fahimta. Mala ya ce wa hiya tazkiratul akhirah, shine tuna lahira da ɗaukan wa'azi, kama nasa ala zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil hadith al mutaqaddim fi awwal hadha al fasl bi lafz, kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nasi ya ce wattabi'ul janaza tudhakkirukumul akhirah. Manzo Allah ya ce ku dinga bin gawa kuna raka ta makabarta, hakan zai tuna muku lahira. Albani ya ce to in aka sata a mota, kowa ya shiga mota aka kunna AC, kaga wannan ina zancen tuna lahira? Ina wata muna fahimta. Kun ji dalilan malam. Wa aqulu, Albani ya ce ina cewa inna tashyi'aha ala tilka surati mimma yufawwitu ala an-nasi hadhihi al-ghaya ash-sharifa tafwitan kamilan aw duna zalika. Yace lallai ɗaukan gawa a motoci da raka gawa makabarta a motoci yana haramta wa mutane wa'azantuwa da mutuwa. Shi kuma raka gawa an gina shi akan masu rai su wa'azantu da mutuwa. To duk aka shiga mota aka tafi, to ko dai a rasa wannan wa'azin gaba ɗaya, ko kuma ko ba a rasa shi gaba ɗaya ba, ya zama ya yi rauni wannan wa'azin. Wa'azin da ake ɗauka wajen raka gawa makabarta zai yi rauni, ko da ba a rasa shi duka ba. Ya ce fa innahu, lallai mimma la yakhfa, yana daga cikin abin da baya ɓuya alal basiri, ga duk wanda yake da ilimi, anna hamlal mayyiti alal a'naqi, lallai ɗaukan gawa akan wato kafaɗa, a ɗau gawa a sa ta a kafaɗa, wa ru'yatul mushayyi'in laha, kuma ke zama gagawar ana ɗauke da ita a kafaɗa, kuma ga masu raka ta kana kallon su ana tafe, wa hiya ala ru'usihim, gagawar akan su suna ɗauke da ita, ablagu, lallai wannan yafi kaiwa matuka fi tahqiqi at-tadhakkuri wal itti'az min tashyi'iha ala as-surati al-mazkura. Lallai wannan yafi kaiwa matuka wajen haddasa wa'azi ga mutane da samar da wato tuna lahira a zukatan masu raka wannan gawa, sama da a ce a mota aka shiga, motar gawa daban, motocin masu raka gawar daban. Ina fata muna fahimta. Yace wala akunu mubalighan idza qultu inna alladhi hamala al-urubbiyin alaiha innama huwa khawfuhum min al-maut wa kullu ma yudhakkiruhum bih. Albani ya ce ban wuce gona da iri ba idan nace asalin dalilin da yasa arna suka ƙirƙiri ɗabi'ar ɗaukan gawa a mota shine yanda arna suke tsoron mutuwa. Yahudu yanda suke tsoron mutuwa, ko Kiristoci yanda suke tsoron mutuwa. Ina fata muna fahimta. To ba ma sa son wani abu da zai tuna musu mutuwa. To da haka ita gawar ana so maza a tattara ta, a ɓoye ta, a zira ta a mota. Kun gane jama'a? Su ma kowa ya shiga mota. Wannan tsarin da musulunci ya zo da shi, a ɗaugawa a kafaɗa, gagawar nan free falo, kowa yana ganinta. Ga ko mutane ana tafe, wasu a gaba wasu a baya, za a raka gawa makwancinta. Wannan shari'ar musulunci ta samar da wannan yanayi don tunawa mutane mutuwa. Shi musulunci tunawa mutane mutuwa manufa ce ta musulunci, ko ba haka ba? A yi maka wa'azi, a tuna maka mutuwa, ka ji tsoron Allah, ka gyara ayyukanka, ka shirya wa mutuwa. Wannan manufa ce ta musulunci. Amma su arna tsoron mutuwar suke, kuma ba sa san duk abin da zai tuna musu mutuwa ɗin. Ina ba ta muna fahimta. Da haka mala ya ce, Albani ya ce yana tunanin ma abin da ya sa Turawa Suke da wannan ɗabi'a ta ɗaukan gawa a mota shine tsoron mutuwa ne yasa su haka. Ba sa son kuma da abin da zai tuna musu mutuwa ɗin. Yace bi sababi taghallubil maddati alaihim, saboda Turawa 'yan duniya ne, ba sa son mutuwa, ko zancen mutuwa ba sa so. Wa kufrihim bil akhirah, da kuma kafircewa lahira, da kuma ba su tanadi komai ba na lahira ɗin. Yace arrabe, ya ce abu na huɗu, annaha sababun qawiyyun fi taqlil al mushayyi'in laha war raghibin fi husul ala al ajr alladhi sabaqa dhikruhu fil mas'alati al khamisati wal arba'in min hadha al fasl. Yace dalili na huɗu, ɗaukan gawa a mota da raka gawa a mota yakan hana mutane da yawa da suke son samun ladan raka gawa makabarta, ana haramta musu wannan ladan. Ko ba haka ba? Sai a zo a ce ba mota, kaga mutane suna tsatsaye, an rasa motar da za su hau su raka gawar. Gaba ɗaya sai kaga ba a fi mota biyar aka samu ta tafi ba, kuma ga mutane nan sama da mutum 50, 70 ko 100 suna tsaye, an rasa abin hawar da za su bi su ma su bi su. Kaga waɗannan an haramta musu ladan raka gawa ko ba a haramta musu ba? Garin ɗaukan gawa a mota an haramta mutane da yawa ladan raka gawa makabarta. Ina ba da muna fahimta. Yace zalika li'annahu la yastati'u kullu ahadin an yasta'jira sayyaratan liyushayyi'aha. Ba su wani aka ce to mota huɗu, mota biyar ta tafi, to haɗa kuɗi za su yi su hayi mota, su nemo mota a ɗauke su, su biya kuɗin haya a kai su, ko ya za su yi? Wanda ba shi da kuɗi yaya? Shikenan ba shi da damar raka gawa makabarta. Kaga wannan duk dalilai ne shi da Albani yake ta kawowa. Ina fata muna fahimta. Yace alkhamis, dalilin sa na biyar na ƙarshe, anna hadhihi sura, lallai ɗaukan gawa a mota, masu raka ta masu shiga motoci, la tattafiqu min qaribin wala min ba'idin ma'a ma urifa an ash-shari'ati al-mutahharati as-samhati min al-bu'di an ash-shakliyat war-rasmiyat. Lallai ɗaukan gawa a mota da raka gawa a motoci, ya ce baya dacewa da shari'ar musulunci, shari'ar da ta zo da nisantar wato abubuwa na alfahari ko abubuwa na ƙawa waɗanda ba su da amfani ko wurin da ba gurbinsu ba. Yace la siyama fi misli hadha al-amr al-khatir al-maut, musamman ma cikin wannan lamari da ake magana, wato mutuwa. Da aka kaga me yana alfahari har a zo ma ana alfaharin motar da aka ɗauki gawa ɗin. Ina fata muna fahimta. Wal haqqu aqul, ya ce gaskiya nake faɗa, innahu law lam yakun fi hadhihi al bid'a illa hadhihi al mukhalafa, da a ce babu wata matsala a cikin wannan bid'ar ta ɗaukan gawa a mota sai abin da zai shigo na alfahari, la kafa zalika fi raddiha, wannan ya isa shi kadai a watsar da wannan ɗabi'a ta ɗaukar gawa a mota. Fa kaifa idan damma ilaiha ma sabaqa bayanu, to ya kuma idan aka ƙara akan wannan waɗancan fuskoki guda uku da suka gabata, minal mukhalafat, waɗanda suke wato saɓawa shari'a ne, wal mafasidi, abubuwa ne waɗanda suke cutarwa ne da saɓawa shari'a, wa ghairu zalika mimma la azkuru, da wasu abubuwa da dama waɗanda mai yiwuwa ba zan iya tuna su ba, amma duka illoli ne da suke aibata ita wannan ɗabi'a ta ɗaukan gawa a mota. To lallai ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmi ba, kuma ta ci karo da manufofi na shari'ar musulunci da yawa. To Allah ta'ala ya datar da mu. To sai mu tashi wal qiyamu laha mansukhun wa huwa ala naw'ayn insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.